Bismillahirrahmanirrahim. Bin abin da zuciya ke so kashi na 26. Hannunta ne ta ji ya kamo wani abu da ma ta san mene ba, ta wani rabka mai a baya, ashe allo ne. Hakan ya sa ya saki wani malalacin ƙara da ture shi ta tashi da sauri. Tana komawa bayan ɗakin tana kallon yadda ya yatsine fuska cike da azaba. Waige-waige ta shiga yi a ɗakin tana kallo ko ina kafin idanunta su sauka kan wata 'yar ƙaramar Nokia torchlight phone da ke kan saman wasu uban tulin littattafai. Ta yi kura daga gani ba a amfani da ita. Da sauri ta yi wajen wayan ta ɗauka ta buɗe ƙofan da ta gani a wurin ta fita da gudu. Tashi wata gagaye ya ɗau malum-malum ɗin shi ya zura ya fito ƙofar tsakar gidan shi. Fence Rahima da ta hango ya sa ta yi wurin ba tare da ta damu ba. Ganin ɗan ginin bai da tsawo sosai kuma na ƙasa ne. Ga duk ramuka da za ta iya sassaka ƙafafunta ta tattaka ta haura ta yi tsalle ta hau kan fence ɗin ta dirka ihu. Wadda Gaga ya yi dirka ihu wadda Gaga ya kira masu gadin shi ya ce, "Ku zo, ku zo, ta gudu, ku kamo ta, ku kamo min ita." Da gudu suka shiga ɗakin suka fita ta ƙofan suka haura suka diddirka suka bi ta. Gudu Rahima take yi tana haki, gudu da tunda take a rayuwarta ba ta taɓa yin irin shi ba. Tana kuka sosai tana waigawa, ganin maza da yawa sun fito binta suke yasa ta kutsa cikin daji da ta gani gefen hanya tana gudun fanfalaki tana waige sai da ta yi nisa sosai ta ji tana neman suma yasa ta tsaya ta jingina da bishiya tana sauke ajiyan zuciya. Jin sahun gudun mutane suna tahowa yasa ta waiga a tsorace, ganin ba su ƙaraso ba yasa ta kalli bishiyan da ta jingina da shi kafin ta tura wayan da ta ɗauko aljihu bayan wandonta ta shiga hawa bishiyan tana haki. Da ƙyar ta iya ta hau tana kurjewa tana jin ciwo har ta kai can ƙasa ta shige cikin ganyayyaki yanda ba za su ganta ba, amma ita tana iya ganin ƙasa. Ta fashe da kuka sosai. A guje ta ga sun zo sun wuce wajen suna neman ta, ta ga sun yi nisa sosai sai bincika dajin suke, sai ta ji maganar suna cewa ko dai ba dajin ta shigo ba ko ta koma gidansu ne. Ɗaya daga cikinsu ne ya ce, "Mu rarrabu mu zagaye dajin, in har ba mu ganta ba mu ƙara haɗuwa a nan sannan mu yi gidansu, don Wada Gaga ya ce lallai lallai sai an kawo ta ya sa mata tabarraki daga nan har zuwa lokacin da za ta koma garinsu. Ku watsu mu nemo ta." Watsewa suka yi sannan ya bi nan wannan ya bi nan duk suna gudu. Rintse idanuwanta ta yi lamo jikin bishiyan tana kuka sosai tana kiran sunan Momi a hankali. "Mommy, Mommy, come and save me." Babu inda ba su duba a dajin nan ba, ba su ganta ba har kowa ya ɗago suka sake haɗuwa a wurin. Rahima na ganin su suka ce, "Mu tafi gidansu." Da gudu duk suka kwasa suka fita daga dajin. Sai da ta ji tana ta daina jin sawunsu sannan ta sauke ajiyan zuciya. Ta miƙa hannunta a hankali ta ɗaura kan aljihun bayan wandonta. Ta zaro wayan, ji ta yi wani kati ko takarda ne ya biyo wayan. Hakan ya sa ta zaro su tare da kallon katin, ganin sunan Lieutenant Samir Simran Samir ya sa ta tuna ranar da ya zo gidansu da suna buga basketball ya bata katin nan. A hankali ta kunna wayar da dan a kashe take, ta ga akwai caji ƙafa uku amma babu karan sabis a jikin wayar, duk da ta ga akwai SIM ɗin MTN a jiki. Kuka ta fashe da shi sosai kamar ta mutu kawai ta huta take ji gwanin ban tausayi. Ta hau addu'a ta ce, "Ya Allah, service ya dawo, please God help me." Kaji sosai take kuka, haka ta zauna wajen har gari ya fara duhu ga ta akan bishiya. Sake danna wayan ta yi sai ta ga karan sabis guda ɗaya. Da sauri ta shiga saka namban Momi da ta yi saving a kanta, ta yi dialing number amma ya ƙi shiga. Hakan ya sa ta fashe da kuka. Ta yi trying number kusan sau uku ya ƙi shiga. Katin Samir da ke hannunta ta kalla tana tuna ranar da ya ce mata, "If you feel like talking to me, just call me, I am a minute away." Namba ta shiga sawa da sauri ta yi dialing ta ƙara a kunne. Wayan na ringing kamar zai katse. Ta ji ya ɗauka cikin natsatsen murya nan nashi ya ce, "Lieutenant Samir Simran Samir speaking." Wani irin faɗuwan gabanta ya yi kafin wani kuka ya taso mata. Ta sakin mai kuka ta ma kasa magana. Shiru Samir yana sauraron yadda ake kuka duk da muryar ta is breaking. Kamar network ɗin babu kyau. A natse ya ce, "Who is this?" Cikin kuka Rahima ta ce, "Ya Samir, please help me. Wani tsoho is trying to." Wayan ya katse duk.
Dan ba kuɗi dama 'yan kwabo ne, hakan yasa ta fashe da kuka sosai. Ba wani jima ba wayar ta hau ringing, da sauri ta ɗauka. A hankali ya ce, "Ina jin ki." Cikin kuka ta ce, "Yayi Samir, dan Allah ka kira min momina ta zo ta ɗauke ni. Yanzu haka ina kan bishiya, a nan na ɓoye. Wani tsoho, I think shine mai garin, yana molesting all the children na village ɗin. Shine yau yasa aka kamo ni and he is trying to rape me." Ta fashe da wani mugun kuka ta ce, "I'm so scared, yayi Samir. Please, in sun ganni za su maida ni gidan shi ne." A natse Samir ya ce, "Rahima." Cikin kuka ta ce, "Um." A natse ce, "Stay akan bishiyan, kar ki sauko. I'm coming there. Kar ki kashe wayan nan, ki bar shi a kunne. I clear." Yayi maganan babu kalmar wasa. Rashin mugun ɓaci don duk Abba ne ya sa ta cikin wannan halin. Gyaɗa mai kai ta yi cikin kuka sosai, ta kasa magana. Katse wayan yayi, dama yana tuƙi ne da magariba. Yana hanyar komawa gida daga aiki kiran ya shigo. Ya gangara gefen hanya ya yi parking. Cikin wani irin ƙunar rai ya tada mota ya hau fanfala gudu. Yana dialing wani namba a wayan shi. Ringing ɗaya aka ɗaga. Cikin wata murya na ɓacin rai ya ce, "I'm sending you one number right now to track it down for me. I need the location ASAP." Dan bai ma so ya kira Abba ya tambaye shi wurin. Katse wayan yayi na tuƙi ya shiga tura lambar. Kafin ya ijiye wayan ya shiga wani filling station, mai ya saka ya cika tank ɗin shi fal kafin ya ɗau hanyar Gombe. Har aka yi isha'i tana maƙale jikin bishiyar, tsoro fal a ranta. She so scared, ga kukan dabbobi da na tsuntsaye kala-kala. Kanta babu ɗan kwali, inda a ce za a auna BPnta da za a ga yayi high. She is about to die of heart attack. Jin hakan ƙwari na bin jikinta yasa ta yi maza ta kunna torchlight fan ɗin hannunta. Ta haska kafar tana wani ƙwaro ta gani mai dogon baƙi red color yana bin kan ƙafarta. Hakan yasa ta kwala ihu ta shiga sakowa daga cikin bishiyar. Da sauri tana kuka, fafunta ɗirko ƙasa, tana hasa ko ina a dajin, tana kakkaɓe ƙafanta, tana juyawa tana kuka sosai. Ganin kamar mutane take gani yasa ta ihu, "Wayyo Allah momina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ganin kamar mutum na yiwowa kanta, tsoho yana jan sanda a hannun shi, yasa ta hau komawa baya jikinta na rawa. Ta fara karanto addu'an da ake koya musu a Islamiyya lokacin da take zuwa, kafin momi ta ce kar ta ƙara zuwa. Duk wanda ya faɗo bakin ta yi take. Ganin mutumin ya zo gab da ita yasa ta wani irin yin baya. Idanunta suka juya, zuciyarta ya yi mummunan bugawa. Ta zube a ƙasa a sume, bata sake sanin inda kanta yake ba. Sosai ƙirjin Samir ya shiga bugawa dim, don hakan ya sa ya fakin motar shi ya wuraren zuba, ya fito ya alwala ya shiga wani masallaci ya yi magariba sannan ya yi isha'i. Ya fito ya ciro wayar shi da ke ringing a aljihun wandon shi ya kara a kunne. Ganin mutumin da ya tura ma lambar ya sa ya picking, ya ce, "Talk to me, Joseph." Cikin harshen Turanci daga ɗaya ɓangaren yaron ya ce, "Sir, location of the phone number is Gombe State, but the exact location is unknown don babu shi a map and the signal is not strong enough da na gano. But open your Google Map, zan turo maka all the details. Idan ka using nashi you can reach her." Katse wayan ya buɗe map, sai ga saƙon ya shigo wayan shi. Joseph ya turo mi wani link. Clicking on the link yayi, Google Map ɗin ya kai shi ganin inda wayan yake. Ya sa ya shiga mota, bai da matsala, ya san geography sosai. He can track her down. Ya ja motar da mahaukacin gudu. Ya ɗau hanyar Gombe. Sosai yake ta cin karo da go-slow da daddaren nan. Na gode mai sunan kakana, ku shimfiɗe min ita akan gadon nan. Wadda Gaga ya yi magana yana tattare babban rigan shi. Kwantar da ita yaron da ke tare da tsohon suka yi akan gadon shi. Wadda Gaga ya miƙa masu kuɗi da yawa ya ce, "Za ku iya tafiya. Ku bar komai a hannuna. Ƙaryanta ta sake guduwa yanzu. Ina da maganin irin su masu gardama da kuma rashin kunya. Ku tafi gida, dare yayi sosai. An jima kaɗan gari zai waye." Juya duk suka yi suka fita suka rufo ɗakin. Fitila Wadu Gaga ya ɗauka ya tsuguna a gaban gadon da Rahima. Kawai sai wasu fararen robobin kwantena guda biyu ya ɗauka. Ɗaya ƙadangaru ne, yaran ƙadangaru da suka fara girma ba su riga sun kai jangwala gwada ba girma ba, guda huɗu a ciki. Ga ƙaton roban an ɗan yi hanya ta inda iska zai shiga, za su dinga numfashi. Sai ɗayan roban kuma wannan ƙwarin da ake ce ma burma hanci ne a ciki, baƙaƙe masu uban gashi a jiki a ciki. Burma hancin nata ƙafafu sama da 100, ƙwarin da ake cewa su ma an musu ramin da suke shan iska da su. Fitowa da ƙarƙashin gadon ya ijiye fitila yana kallon kwantena yana murmushi ya ce, "Wannan shine maganin mace mai gardama." Ya kalli Rahima da ke asume ce, "Ba ke ce mace ta farko da ta zo turakar Wadu Gaga ba ta mai gardama ba, amma kin ga wa'innan abokan nawa suke sa su nutsu. Babu mace a duniyan nan da bata tsoron wa'innan ƙadangarun.
Da ba su da hankali. Ga burmahanci wanda in har ya hau jikinki to sai jikinki ya yi reacting dan sai ƙuraje sun feso a wajen. Ƙwari ne da ba sa cutar da ɗan adam amma suna natsar da mace da ko ta ƙi ko ta so sai ta baka, sai ta yi abin da aka ce. Yayi maganan yana ajiye containers a gefenta, yana kwanciya gefenta. Tsabagen yadda ta facing out, sai wajen 12 na rana ta soma buɗe idanunta da suka mata mugun nauyi. Ga bala'in ciwon kai da take fama da shi. Duk wacce ta wuraren ƙarfe 6 na safe ya shigo ƙauyen yana bin map ɗin, ranshi ya wani masifan ɓaci ganin wajen ma ba hanya. Parking motar shi yayi, ya fito ya kulle motar, ya tsuguna ya gyara ɗaurin igiyan boot ɗin ƙafar shi, ya miƙe tsaye yana duba map ɗin sannan ya fara tafiya. Allah ya sa ya tsaya a hanya. Tun ɗazu yayi sallan subuhi, da sauri-sauri yake tafiya yana bin daji da filin Allah da kallo, yana mamakin yadda Abba ya iya kawo 'yar shi wannan dajin ta yi rayuwa saboda ta rabu da shaye-shaye. Da gudu-gudu, jogging-jogging yake akan hanyar, hakan yasa ya fara hango bukkoki. Girgiza kai ya cike da mugun takaici har ya ƙaraso cikin ƙauyen yana kallon tsirarin mutanen da ke wajen. Dan gari bai gama wayewa sosai ba. Map ɗin ya ci gaba da bi yana gudu wuraren ya yi locating dajin da yake ganin signal ɗin Rahima har ya ƙarasa bishiyar dattawa ya tsuguna a wurin yana duba footprint ɗin mutane da yawa da ke wajen dan ƙasar wajen na da danshi. Sannan ya tsuguna tare da ɗaukan torchlight wayan da ke kwance a ƙasa, alamun tayar da shi ne. Ɗaukan wayan yana kalle-kallen wajen, ya ɗaga kai ya kalli bishiyan, ganin babu kowa a kai yasa ya ji hankalin shi ya tashi. Da sauri ɗan zazzagaya dajin kafin ya fito daga dajin. Ya shiga tafiya ya hanyar komawa can wajen bukkoki da ya wuce ɗazu. Wasu yara da ba za su wuce 12 to 13 years ne da ƙaton ciki a jikinsu ya gani suna tahowa kusan su bakwai, wasu cikinsu ɗauke da tulun ruwa, wasu kuma ɗauke da kara da suka kulle da igiya suka ɗaura a kai suna hira abinsu. Turus ya tsaya yana kallon su kamar yadda suka tsaya su ma kallon shi. Shi dai ba yaro ba ne, abin da yake gani wannan is ciki ba wai wani abu ba. A hankali ya ce, tambaya nake, ina ne gidan sarkin garin nan? Da sauri ɗaya daga cikin yaran ta ce, Wadugaga. Ta bata ɗayan ta ce, Wadugaga ai mai garin nan ne ba sarkin garin nan ba. Jin sun ce haka yasa ya ce, eh shi ina ne gidan shi? Hanyar ta nuna mai ta ce, ka miƙe sambal banda kwana ko gangare zaka ga gida na 'yan gayu da aka yi da jar ƙasa an yi zane-zane a jiki, to nan ne. Juyawa ya tafi, su kuma suka hau surutun wani baƙo ne wannan dogon, bari su je su ba da labari, suka kwasa da gudu. A hankali Rahima ta buɗe idanuwanta tas ta tashi ta zauna tana dafe kanta da ke sara mata. Barka da tashi mai turakan Wadugaga. Muryar da ya ɗake kunnen ta yasa ta ji duk wani ciwon kan da take ji ya washe. Ta buɗe idanun da tas ta jiyo gabanta na faɗuwa. Suka haɗa ido da Wadugaga da ya tashi daga kan 'yar wata kujera da yake zaune yana gadinta. Idanuwan nan sun sha kwalli rambaɗaɗau. Ya ce, gwara ma ki kwantar da hankalinki, baki isa ki gudu ba. Mutane ne gaba da baya a gidan nan ana gadin ke, ki fita ki gani tun wuri ki bani haɗin kai don ke ce gari zai waya. Yayi maganan yana yaye babban rigan da ke jikin shi ya yar a ƙasa. Zaburowa Rahima ta yi ta sauka daga kan gadon ta ce, wallahi ka taɓa ni sai na kashe ka wallahi kuwa. Cikin ko a jikina ya ce, zan ga wa zai kashe wani tsakanin ni da ke. Ya fara tahowa kanta. Ganin yadda take ture shi tana kokawa da shi yasa ya kama hannayenta ya riƙe gam tare da ƙafafuwan tana ƙwacewa kanta ta kasa. Ya ce, yanzun nan zan yi maganin ki. Ya yi magana tare da ɗauko kwantena burma hanci yana nuna mata. Ya ce, za ki nutsu ko ba za ki nutsu ba? Ihu ta yi, wayyo Allah momi na, me wannan? Ta wani rumfan gari za ta yadda shi daga jikinta. Hakan ya sa ya saki hannunta ya shiga buɗe kwantena da sauri. Cikin mugun tsorata Rahima ta sa hannu ta buɗe kwantena. Burma hancin da Wadugaga ya buɗe suka zubo akan gadon. Ganin haka ya sa cikin fushi ya dumbuzo su da hannu ya ɗaga riganta ya watsa mata a ciki. Ihu ta yi ta ture shi da wani mahaukacin ƙarfi. Ta tashi tana kakkaɓe jikinta. Shi kuma ya ɗauko kwantena ƙadangaren ba tare da ya damu da burmahancin da suka hau kan jikin shi ba. Ya kanta tana kakkaɓe jikinta tana kuka sosai. Ba ma ta lura da shi ba. Ya zo ta bayanta ya ja wuyan riganta ya watsa mata ƙadangarun da suka hau gudu a jikin tawar suna yakushinta.
Da waye ƙwayan kubbansu ta kurma mahaukacin uban ihu tana shirin suma, don har gwara burmahanci akan ƙadangare. Tun tana yarinya, tun tana yarinya 'yar ƙanƙanuwa, tun kafin ta ma san meye duniya, ba ta son ƙadangare, ba ta son su ko kaɗan, balle ta ji shi suna tafiya a jikinta. Washe baki wata gaga yayi ganin yadda ta yi kamar za ta mutu, ta fita daga hayyacinta. Ta ma ƙame ƙam ta kasa motsi, tana zaro idanu kamar an ce idan ta yi motsi za su burma su ɓula mata ciki. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.